Assalamu alaikum jama'a, a yau za mu kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Ba Su Da Laifi. Muna son jin ra'ayoyinku akan littafin in kun ji daɗinsa kuma kuna buƙatan mu ci gaba da kawo muku wasu waɗanda za ku ji daɗinsu a nan gaba. Sannan muna buƙatan jin ra'ayoyinku a kai ta hanyar ajiye mana comment ɗinku a kai. In kun ji daɗinsa za mu kawo muku littafinmu na gaba, wato Zumuncin Zamani. Sai mun ji daga gare ku.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba Su Da Laifi, wanda da yardan Allah yau muke sa ran karkare wannan shiri, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Mai Damma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Antifati da kanta ta shirya ni na ɗau kyau cikin wani jan leshi, shi ma ɗinkin riga da siket ne, amma kyawun da na yi wane na yamma. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Na ɗaura gwaggwaron ruwan gwal a kaina, a dangwal anti ta yi mini wuyana da kunnina da hannayena, musamman ta sa aka ƙera mini su don na haɗa da wannan leshin, don an yi musu ado da wasu jajayen duwatsu masu ƙyalli, waɗanda suka hau sosai da leshina. Mamaki bai kashe ni ba sai da na ga takalmi da jakan da aka ɗauko mini. Ga su dai haɗaɗɗu ne tafiyayya tun daga ƙasar Turai, daga gani za su yi masifar tsada, amma abun mamaki da irin leshin da ke jikina aka yi wa takalmi da jakan ado. Cikin raina na jinjina wa Antifati a kan ƙwarewarta wajen sanin kwalliya da iya tsara ta. Sai da ta ga na yi daidai sannan ta fito da wasu turarurruka daga jakarta da ta shigo da ita ta feshe ni da su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da na kalli kaina a madubi na rasa wace irin godiya zan yi wa Ubangijina. Ita da kanta Antifati kallo na kawai take yi. Ita kaɗai ta san abin da take kismawa a cikin ranta akan baiwar da Allah ya yi mata da ɗiya kamata. Muna tsaye Mu'azzam ya sake kirana ne kamar ba zan ɗaga ba. Anti ta ce, ba wayarki ake kira ba? Na ce ita ce anti. To don me ba za ki amsa ba? Na ɗan noƙe kafaɗata. Waye, Mu'azzam ne ko? Na ɗaga kaina alamar cewa eh. Ta yi murmushi, wai ja masa aji kike yi? To dai ki yi a hankali. Kin san dai akwai wata mawaƙiya da take cewa a jan aji tsinkewa ajin yake yi. Ban san lokacin da ne wani irin dariya ba. Ta ce to mu je ko? Muna tafe a hanya tana faɗa mini yadda zan yi a wajen dinan nan. Tana maimaita mini na kama kaina kar na je na yi ɓare-ɓare ko na biye wa mijina mu yi rashin kunya a gaban taron jama'a. Daga nan ne abokanansa za su bani sunan mutunci ko akasin haka. Na ce da ita to anti, cikin raina na ƙara cewa ita kanta anti ta san rashin kunyar ɗanta ne shi yasa take kwaɓata. A falo muka yi kacibis da Mu'azzam. Ganin anti tare da ni bai hana shi mini wani irin azabtaccen kallo ba. Cikin minti ɗaya ya ƙare mini kallo tun daga sama na har ƙasa. Ni ma a sace nake kallonsa. Ya yi kyau sosai cikin wani ɗanyen farin boyel ɗinsa, riga 'yar oda da wando. Daga gani har da babbar riga ne cire ta ijiye a cikin mota. Anti ta kalle mu ta yi murmushi wanda ya bayyanar da irin farin cikin da take yi a daidai wannan lokacin. Sannan ta ce, to, ku wuce ku je ko, Allah ya tsare. Muka jera ni da shi muna ficewa daga falon ya kamo hannuna ya riƙe. Na yi ƙoƙarin zillewa ya juyo ya yi min wani irin kallo amma bai ce komai ba.
Kuma bai sake ni ɗin ba. Don Allah ka sakar mini hannu Mu'azzam. Na ɗaure fuskata. Ya yi wani irin murmushi, wannan kuma ai shine baki isa ba, ko a gaban anti da baba na riƙe ki ba za su ce komai ba, ballantana ke. Na zumbura baki haka na bi shi har mota don na tabbatar ba saki na ɗin zai yi ba. Sai da ya buɗe mini ɓangaren da zan shiga, shi da kansa ya zaunar da ni, ya rufe mini ƙofa, sannan ya zagaya ɓangaren sa ya zauna. Bayan ya rufe sai ya juyo yana kallo na. Khadija, kin yi kyau kamar wata 'yar tsana, wallahi baki taɓa yin kyau irin na yau ba. Amma babban farin ciki na ma shine ba wani ne ya yi nasarar karɓe mini wannan sarauniyan kyawun ba. Sai ya yi murmushi kuma. Sai da ya gaji sannan ya ɗago kansa yana kallo na. Khadija, Baba Alhaji ya so ya ƙware ni, amma da ke ta Allah ba tasa ba ce, sai Allah ya ƙwato mini abuna. Na ƙi kula shi, ya sake cewa in ba don ba ma wallahi sai mu ƙi zuwa wajen dinan nan, mu ɗauke ki mu wuce wani waje sai gobe na dawo da ke. Nan na doka masa wata irin harara, Allah ya sauke na bi ka wani waje na kwana. Ya yi wata muguwar dariya. To haramun ne yin hakan? Ba matata ba ce ke? Na kawar da kaina gefe ban ansa masa ba, ko da ma can na san rashin kunyar Mu'azzam, to amma ban san ya kai ga haka ba, don haka ma ban bi ta kansa ba. Na tsaya ina kallonsa, sai can kuma yake ce mun wai fishin me kike yi ne haka? To idan ma kina tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, ba za ki bani tsoro ba. Sannan ya tashi motarsa muka wuce. A gaskiya wajen dinan nan ya yi kyau matuƙa sosai. Ya ɗinke da matasa, mata da maza. Dama abokan su Mu'azzam ne suka shirya musu shi. Mina ma ta yi kyau ƙwarai da gaske kamar haɗin baki, ita ma jalle shi ta saka. Ya amshe ta sosai. Khalid ma da Mu'azzam ko anko suka yi a wajen taron. Na hangi Abubakar tare da su Sadiq ɗin Lubuna da wata mace a gefensa, ban gane ko wace ce ba. Ni da kaina na nuna wa Mu'azzam shi, na ce masa shi ne Abubakar ɗin nan da nake baka labarin ya tsince ni a titi ya kai ni asibiti har na kwana a gidansa bayan an sallamo ni. Sai kawai na ga Mu'azzam ya ɗaga wayarsa, ban san wa ya kira ba, sai na ji yana cewa Abubakar ka zo nan ana son ganin ka. Gabana har faɗuwa ya ringa yi saboda tsananin kunyan guduwar da na yi daga gidan Abubakar babu saninsa bayan duk alkhairin da ya mini, ya sa na ji kamar zan nutse a wajen. Suka ƙaraso shi da matarsa da ke gefensa, sai a lokacin ne na gane ashe Anti Zainab ɗinsa ce, kyakkyawar matansa mai ji da kanta. A lokacin ma sai na ga ta daɗa kyau ta ƙara ƙuruciya. Yana zuwa suka tafa hannu shi da Mu'azzam, sannan ya ce, sai yau Allah ya yi wa wannan tuzurin gyaɗar dogo ya saka yashi bayan mu har mun fara haramar aurar da 'ya'ya ko Zainab. Ya kalli matarsa yana dariya, sai Zainab ta yi murmushi ta ce a'a ni ba zan yi wa Mu'azzam tsiya ba, ango ka sha ƙamshi, yaya gari, Allah ya sanya alkhairi. Mu'azzam ya ce da ita amin Zainab, na gode. Sannan ya juyo ya kalle ni, kaina na ƙasa, ya ce da ni ki gaisa da abokina mana Abubakar da matansa Zainab ko? Ya faɗa yana murmushi. Dole na ɗago kaina na kalle su, na ce da su ina yininku? Nan na ga yadda su ma suka daskare a wajen. Zainab ce ma ta yi ƙarfin halin cewa a'a ha, wannan kam ai Khadija ce ko? Amma Abubakar ya fi mintuna 2 bai yi magana ba. Mu'azzam ya ce ita ce, kin santa ne Zainab? Ta yi murmushi ta juya ta dubi mijinta ta ce kai za ka yi wa Mu'azzam wannan bayanin. Abubakar ya kalle ni ya ce Khadija kenan, to yaya gari? Kin taki sa'a, mun haɗu ne a wajen biki, kuma bikin ya kasance naki ne, to da na cashe miki wallahi saboda rashin kirkinki. Na sunkuyar da kaina ina murmushin yaƙe, ai ni kaina na san ban kyauta ma Abubakar ba da abin da na yi masa, to amma ai ba ni da wata mafita a lokacin idan ba hakan na yi ba shi yasa. Na ce Anti Zainab ina su Ikram ne? Ta ce Ikram tana gida, ta yi kewarki da yawa, ta daɗe kafin ta daina kuka da birgima sai an kawo ta wurinki, sai daga baya ta haƙura, amma har yau bata daina yin hirarki ba, bata daina samun abu ta ɓoye ta ce mana ke take tarawa ba. Na ji wani iri babu daɗi cikin raina, hatta yarinya ƙarama ma sai da na barta da wani tabo nawa a ranta. Na ce da su to don Allah ku gafarce ni, A ba wa Ikram haƙuri, a gaya mata zan zo har gida na ba ta haƙuri na amshi abubuwan da ta ajiye mini. Duk da ana hada-hadar biki ne mun daɗe muna hira da su. Nan na tabbatar cewa Anti Zainab ta sauko, halayenta sun canza ko daga yanayin yadda take yin maganarta. Kusan 11 muka bar wajen dinan nan, Mu'azzam bai maida ni gida ba sai wajen ƙarfe 12. Ko da na shiga gida, na tabbatar anti ta ɗago ni yadda ta ganni a ruɗe kamar wata marar gaskiya. Ta yi murmushi ta ce da ni, "Amarya, yaya dinan dai, ya yi daɗi ko?" Na yi murmushi na ce da ita, "Babu laifi anti." Daren ranar kwana na ina juyi a kan gado ina tunanin Mu'azzam da abubuwan da suka faru da ni a baya. Washe gari aka sha walima a gidan Baba Alhaji ranar Asabar kenan, ranar Lahadi kuma aka yi yinin bikinmu. A daren ranar kuma za a kai mu gidan mazajenmu. Tun bayan da na yi sallar magariba na idar, Anti Fati ta ce na zo maza ɗakinta na same ta. Na je na same ta, ta ce na zauna nan a gabanta, na nemi waje na zauna a gefenta. Cikin nutsuwa ta zaunar da ni ta rinƙa yi mini faɗa da nasiha tare da buɗe mini abubuwan rayuwa waɗanda ban san su ba, ban ma taɓa sanin su ba. Babu ɓoye-ɓoye, duk wata mu'amala ta aure da yadda zan tafiyar da ita, Anti Fati ba ta rufe ni ba. A ƙarshe ta ce da ni, "Idan kin riƙe wannan za ki mori rayuwarki duniyarki da lahirarki, kuma za ki more zaman jin daɗi da farin ciki masu ɗorewa ke da abokin zamanki." Bayan Anti Fati ta sallame ni ne ta ce na je na yi wanka na yi sallar isha'i. Sannan ta ce bayan na idar na yi sallah raka'a biyu, ta bani wasu addu'o'i ta ce na yi. Bayan na idar da sallar na roƙi Allah albarka a cikin aurenmu. Bayan na kammala addu'o'ina ne na shirya na sanya wani farin lafaya les, sannan aka sake naɗe ni cikin wani lafayan na daban. Na sha turare sai ƙamshi nake yi. Lokacin ne wata yayar babana ta zo ta tafi da ni falonsa don mu yi sallama ya kuma yi mini faɗa. Ta je ta zaunar da ni a gabansa ta ce, "To, ga Khadija ta zo ta yi maka sallama, sai kuma ka yi mata nasiha don yanzu za mu tafi mu kai ta ɗakinta." Ya yi murmushi ya ce da ita, "Yaya, ai duk wata nasiha da zan yi wa mamana na san kun riga kun yi mata, ni babu abin da zan ƙara mata da shi sai dai addu'a da fatan alkhairi da albarka a rayuwanta." Ya ɗan matso daga jikin kujeran da yake zaune ya sa hannunsa ya dafa kaina, ya karanci wasu addu'o'i ya tofa mini, sannan ya ce, "Dijana, ki gode wa Allah, ki sake gode masa akan abubuwan da ya ƙaddara miki a rayuwarki da baiwarsa da ni'imarsa kala-kala da ya saukar a gare ki. Ɗaya daga cikinsu kuwa shi ne mijin da ya baki. Ki gode wa Allah, kar ki masa butulci, ki bi mijinki sau da ƙafa. Yi na yi, bari na bari, kin ji Dijana? Allah ya yi miki albarka, ya albarkace ku da zuri'ar da za ku samu nan gaba. Allah ya tsare fitina, ki bi rayuwa a sannu, ki ɗauki komai cikin sauƙi, ki yi haƙuri. Duk wani abu da ya shige miki duhu, ki nemi magabatanki, kar ki yi saurin yankewa kanki hukunci, ki yi haƙuri da mijinki, ki rufa masa asiri, ki tattala dukiyarsa, kin ji ko mamana?" Ina dai jinsa amma ko motsi ban iya yi ba, kuka kawai nake yi. Ina jin muryarsa na rawa yana cewa, "Yaya, dare na ƙwacewa, ku je ku kai Khadija ɗakinta, Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare." Na tabbatar shi ma kukan yake yi, daga nan kuka na ya sake tsananta, aka sake kinkima ta sai ɗakin Anti Fati wai mu sallama. Yaya ta ce, "To, Fatima, ga Khadija za ta wuce ɗakinta, ki yi mata aikin gafara, idan da nasihar da za ki ƙara mata to bismillah." Anti Fati ta yi murmushi ta ce, "Babu wani abu da zan faɗa mata yaya, ai faɗa da nasiha wanda kuka yi mata ya wadatar da ita duniyarta da kiyamarta idan ta riƙe su. Na yafe mata idan ma har akwai wani abu da ta yi mini ba daidai ba. Allah ya ba da sa'a, ya sa su shiga gidan mazajensu a sa'a da ita da 'yar uwanta." Duka suka amsa da cewa amin. Daga ni har Mina sai da aka kai mu wajen mamar Mu'azzam ta yi mana nata faɗan da nasihar tukuna, sannan aka kai mu gidan Baba Alhaji, shi ma ya yi mana nasiha da addu'o'in fatan alkhairi. A ƙarshe kowace aka wuce da ita gidan mijinta. ‘Yan kai amarya ba su wani daɗe ba suka watse saboda dare ya soma yi. Ina zaune a gefen gadona kuka kawai nake yi ban daina ba har a wannan lokacin.
Duk irin tsokanar da ƙawayena suka rinƙa yi mini bai sa na yi shiru ba. Abubuwa da yawa suka rinƙa saka ni kuka a wannan lokacin. Tunanin rayuwata ta baya, sauyin da Allah ya yi mini ba tare da zatona ba. Yau gani cikin gidan mijina mai ƙaunata, abin da ban taɓa zaton zan samu ba a duniya. Auren kansa da na yanke ƙauna da yin shi, bare auren ɗa ɗan gata mai usuli kamar Mu'azzam. Babban abin da ke narkan mini da zuciya yana ƙarfafa mini kuka na bai wuce tunanin Kawu Habu ba. Tun da aka fara hada-hadar bikin nan shi yake yawo a cikin raina. Idan na kwanta ban farkawa sai na yi mafarkinsa. A daidai wannan lokacin tunaninsa nake yi, lokacin da yake asibiti da abubuwan da ya rinƙa gaya mini. Uwata, ubana da duka dangina ba su yi mini gata da jin ƙan da mutumin nan guda ɗaya ya yi mini a duniya ba. Hatta matsayin da nake ciki a yanzu sanadinsa ne. Ina ji aka turo ƙofa aka shigo, na san Mu'azzam ne, amma ban iya ɗago kaina ba. Ya ƙariso da saurinsa kusa da ni, ya sa hannu ya sauke lulluɓin da ke kaina, sannan ya ɗago kaina. Khadija, kukan me kuma kike yi haka? Ai sai tambayarsa ta sake tunzura ni. Ya matso kusa da ni yana rarrashi na. Khadija, ba gidan da za ki yi kuka kika shigo ba ƙanwata. Ki sani ko ba aure tsakaninmu, ni mai tsare miki mutuncinki ne da 'yancinki. Ballantana matata, a bar ƙaunata. Khadija, ki share hawayenki. Insha Allahu kin shigo cikin farin ciki da jin daɗi kenan a rayuwarki har abada, saboda zan baki su na tanadar miki har ƙarshen rayuwarmu. Ya sake matsowa ya fara ce da ni, da Allah ya tashi ƙagar halittarsa cikin danginmu sai ya ware mu mu biyu, ya yi mu daban, zuciyoyinmu iri ɗaya, ya jarabe mu da son mace ɗaya. Cikin hukuncinsa kuma sai ya karɓe ɗan uwana Abubakar ya bar mini Khadija, bayan a zahiri wanda aka karɓe ɗin ya fi cancanta ya samu Khadija saboda wasu dalilai masu yawan gaske. To amma Allah ya fi mu sanin daidai, shi ne mafi kyawun hukuncin masu hukunci. Shi ya san abin da yake nufi da ya ɗauki Abubakar ya mallaka mini ke Khadija. Ya ɗan yi shiru zuwa can kuma wani lokaci ya ji ban ko motsa ba sai ya ce da ni, amma na ɗaukar miki alkawarin zan baki soyayya ta da kulawa ta 100%. Zan yi iyakar ƙoƙarina na ga na kwaikwayi ɗan uwana wajen tattalinki. Kin ji ko Khadija? Tausayin Mu'azzam ya kama ni, na daure dai na buɗe bakina na ce da shi, ko a yanzu ka maye mini gurbin Kawu Habu, ka so ni, ka taimake ni, ka rufa mini asiri a lokacin da nake buƙatarsa, sannan a ƙarshe ka zama mijin aurena. Ina so ka sani cewa Kawu Habu daban yake a wajena a cikin dukkanin mahalukin da na sani a duniyan nan. Ba ni da kamarsa, ba ni da mai matsayin girmansa a wajena. To amma zahirin soyayya ta taka ce Mu'azzam, kai kaɗai ne namijin da nake so da sunan soyayya a duniya. Ko da Kawu Habu yake raye, kai ne nake so, saboda shi ban taɓa kawo soyayya tsakanina da shi ba, saboda kallonsa nake yi a matsayinsa na ƙanin mahaifiyata. Ya ɗago kaina ya share min hawayen da ke fuskata. To yanzu ki tashi mu ci abinci, mu watsa ruwa, sai mu ɗaura alola, mu yi sallah raka'a biyu, mu yi wa Kawu Habu addu'a. Sannan mu yi wata biyun ta neman albarkan Allah cikin aurenmu da zuri'ar da za mu samu a rayuwarmu. Ba mu kammala addu'o'inmu ba sai kusan ƙarfe 2n dare. Tun a wannan lokacin na daɗa gode wa Allah akan irin mijin da ya bani. Ban san cewa Mu'azzam na da ilimin addini wadatacce ba sai a wannan lokacin, da yanda yake fitar da kalamansa zaka gane hakan, da yanda kafin mu kwanta barci ya zaunar da ni ya rinƙa yi mini tambayoyi akan abubuwan da suka shafi addini na da zamantakewa da kuma mu'amala ta hukunce-hukuncen da ke cikin aure. Sai na ji wani daɗi a cikin zuciyata. Ko yaushe ne ma wanda ya ƙare rayuwarsa a Turai ya samu lokacin tara ilimin addini irin haka? Na jinjina masa ƙwarai da gaske. To alhamdulillahi, a wannan dare dai sai dai mu ce mun gode ma Allah, rayuwa ta ci gaba da tafiya daidai gwargwado, jin daɗi, kwanciyan hankali da walwala. Na kife kaina bisa tebur ina kuka kamar wadda aka yi wa mutuwa. Ya iso gare ni yana dariya, ya kwantar da kansa a bisa gadon bayana. Kwantar da hankalinki bebi na, me ke faruwa?
Menene abin kuka don kin samu ciki? Abin da wasu suke nema da kuɗinsu shine don ke kin samu za ki yi wa Allah butulci ko? Ba tare da na ɗago ba cikin kuka na ce da shi, haba abban Sadiq, Abu Junior fa duka watanninsa 8 kenan a duniya, sannan a ce na kuma samun ciki har kuma wata 3, gaskiya ba zan iya ba, sai ma a zage ni ai. Ya ƙyalƙyale da dariya, wallahi ke sakarya ce, idan kin haifi 'ya'yan wa kika haifa mawa, waye zai ɗau ɗawainiyansu? Ina ce dai ni ne ubansu ko, kuma ni zan yi hidimar kayana. To duk wanda ya miki wata magana akan kin yi saurin sake samun ciki, ki ce na ce ya zo ya same ni zan ba shi amsa daidai da shi. Kin manta cewa duk cikin danginmu masu ƙarancin haihuwa ne, shi ne don ke Allah ya baki za ki masa butulci ko? To wallahi tun muna shaida juna ki cire wannan shirman daga cikin ranki, idan ba haka ba kuwa zan ƙyale ki ki yi yadda kike so, ki yi ta biye wa surutan mutane, ni kuma zan nemi wata matar na aura ta zo ta tara mini 'ya'ya, don ni su nake so. Ni ɗaya ne ƙwal kar ki manta cikin gidanmu, ke ma kuma ke ɗaya ce tak cikin gidanku, shi ne kike son yi wa iyayenmu baƙin cikin samun jikokin da za su yi alfahari da su. Ban san lokacin da na ɗago kaina na juyo ina kallon sa ba cike da mamaki. Aure fa ka ce abban Sadiq? Ya jinjina kai, haka na ce mana, idan har ke ba mai son haihuwa ba ce, ai dole na nemo wata ta zo ta haifa mini 'ya'ya, ke kuma mu je mu ci gaba da cin soyayyar mu ko? Na sakar masa kuka, wallahi sai na haɗa ka da mama, ai dama na gane duk take-taken ka kwanakin nan, yanzu haka wata ka ƙyalla ido ka gano kake so, shine. Ban ankara ba sai na ji ya rufan baki da hannayensa. Sai da ya gaji da kansa sannan ya ƙyale ni ya taso yana murmushi. Na gaya miki ke kaɗai ce a cikin raina babu wata, kuma ba zan iya raɓar watan ba har abada. Amma idan ba kya son haihuwa ne, dole zan nemo ta maleji ta tara mini 'ya'ya, kin gane ko? Na sa hannu na ture shi zan bar wajen, ya kamo hannayena daidai nan wayarsa ta fara ƙara ya ɗaga da ɗayan hannun nasa yana amsawa. Hello, anti kuna lafiya? Sai kuma jiji ya ce ga ta nan ina ta fama da ita sai koke-koke take yi. Sai kuma na ji ya ƙyale-ƙyale da dariya. Na san da Anti Fati yake magana, amma ko kaɗan Mu'azzam baya surkunta da ita, ya fi jin nauyin mamarsa ma akan Anti Fati. Ko da yake dama can shaƙuwarsu mai yawa ce, aminan juna ne shi da ita. Sai kuma na ji ya ce, don Allah anti, alhamdulillahi, bari na yi wa Khadija albishir an jima insha Allahu za mu shigo. Bayan ya katse wayar ne ya juyo ya kalle ni. Ina jiranki, cinka, me aka ce? Ta ce don Allah kar ka wana ni, me ke faruwa, me aka gaya maka? Ya matse kafaɗa yana cewa ba zan faɗa miki ba sai kin yi mini alƙawarin daga yau kin daina yin ƙorafi akan cikin nan. Na ce na yi maka da sauri na sannan ya ce da ni, ɗazu Mina da Khalid suka haɗu da Salamatu mai aikin ku a kan hanyarsu ta zuwa gidan Anti Fati za su je gaishe ta, shine aka ce a yi miki waya a gaya miki maza ki zo ga mutuniyarki da kike nema ruwa a jallo Allah ya bayyana ta. Kuma anti ta ce tana zaton ɗiyar ƙawarta nan ne nurse wato Hajiya Sa'a da take baki labarinta don kamar tasu ɗaya tamkar an tsaga kara. Ban san lokacin da ne tsalle na rungume Mu'azzam ba saboda tsananin murna da farin ciki. A cikin dukkanin abubuwan da nake so a duniya babu wanda ban samu ba. A cikin addu'o'ina babu wanda Allah bai amsa mini ba. Sai bayyanar Salamatu, to ita ma yau Allah ya bayyana mini ita. Abin da ya rage mini a duniya shine bai wuce fatan samun zuri'a na gari da rabuwa da miji da iyaye na lafiya ba, sai kuma cikawa da imani. Komai ya farko aka ce zai yi ƙarshe, amma fa ban da ikon Allah. Masu sauraron mu duka-duka, a wannan rana muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna Ba Su da Laifi. Littafi mai cike da abubuwan darussa da dama a cikinsa, da fatan dukkanin wanda muka ji masu amfani za mu ɗauka mai amfani da shi. Godiya ta musamman ga mawallafiyar wannan littafi Wato Sadiya Muhammad Tahir Mrs. Abdulaziz. Sai ƙarin godiyarmu ga Janaral Manaja ta Rediyo Najeriya Karama FM, wato Hajiya Hauwa Ibrahim Abdullahi, bisa gudunmawa, ƙwarin gwiwa da shawarwari da take bamu, muna godiya sosai. Sai kuma ba za mu manta da wacce ta aiko mana da littafin ba, Jamila Ahmad Mai Damma, wato Maman Amir da Amira. Muna godiya sosai tare da gudunmawar Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Sai wanda yakan tsaya ya sa ido da lura ganin shirin ya zo muku ba tare da tangarɗa ba, wato shine Abba Ibrahim. Injiniyoyinmu da suke Rediyo Najeriya Kaduna gaba ɗayansu masu tace muku hamma, tari, atishawa da dukkanin wani tuntuɓen harshe da muka yi. Muna musu godiya sosai, mu ce Allah ya ƙara basira. Masoya wannan kafa ta Rediyo Najeriya Karama FM, ko in ce masoya wannan shiri na Shafa Labari Shine, muna miƙa godiya ta musamman a gare ku, da fatan za ku rinƙa yi mana afuwa. Uzuri idan kun ji mun yi ba daidai ba ko mun haɗa baƙi da fari, duka yanayin aiki ne, a rinƙa yi mana afuwa. Kuma ƙofar mu a buɗe take masu sauraro da dukkanin mai sha'awan aiko mana da littafinsa ko shawarwari, ra'ayinku ne ko sharhi akan wani abu. Muna nan muna dakon jiran saƙonninku. Sai wani sabon albishir, ko in ce za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu inda za mu ba ku layi ku tofa albarkacin bakinku kai tsaye tare da ni Salamatu Bello Abdullahi. Da yardan Allah ku kasance tare da mu a shiri na gaba, kuma za mu faɗa muku daidai lokacin da za mu yi hira da ku insha Allahu. Taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa tare da mu a littafinmu mai suna.